Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kazamin Tabo, kashi na 41 na marubuciya Rama Kabir, wanda ni Mama Halib nake karanto muku. Washe gari Abban Anas yana da gana da wasu mutane da sassafe da suka zo daga Lagos akan kasuwancin su, wanda da Anas yana nan shine zai wakilce shi. Ya ƙi yarda ya tura Nabil dan karya masa shirme, dan har yanzu bai gwanance da aiki irin na Anas ba. Abban ya sallama da Momi ya wuce. Bishirai ta ma tana da lectures ranar, da wuri ta fice. Lima ta tafi hadda, gidan ya rage daga Momi sai Nabil. Ita ma Momin fita za ta yi dan yau suna da taron mitin na ƙungiyar su, kuma Momi ita ce pro, dole sai ta fita da wuri, sun shirya komai kafin mutane su taru. Na haka cikin sauri ta kammala duk shirinta ta fito ta nufi ɓangaren Nana. In ta gama da ita sai ta shiga wajen Kaku su yi sallama. Momi ta isa ɓangaren Nana ta kutsa ciki. A falon ta hango rigar baccin Nana sai wata farar jallabiya wadda bata tantance rigar namiji ba ce. Tunaninta farin hijabin Nana ne, sai ta karaso tsakiyar falon. Tana ƙoƙarin yin sallama sai ta jiyo wani irin sambatu sama-sama daga ciki wanda bata tantance me ake cewa ba. Nan take jikinta ya bata ko Nana ce ke cikin matsala ko kuma cikin jikinta ne yake son fita, shi yasa take haka. Cikin zafin nama ta karasa ƙofar ɗakin na ta kama hannun ta tura tare da kutsa kai ciki. Wani irin salati da ta saki da ƙarfi tare da mannewa jikin bango tsabar tsoron abin da ta gani. Nabil ne da Nana suke aikata masha'a. Salatin da momin ta yi shine ya da su cikin hayyacinsu. A gigice suka saki juna tare da jawo zanin gadon suka rufe jikinsu. Momi ce ta ɗora hannu a ka ta saki gigitaccen kuka ta fito a ruɗe zuwa falon. Hakan ta soma zirga-zirga, amma ina, tashin hankalin da take ciki ya wuce ƙarfin hankalinta. Haka ta share hawayenta ta fita daga ɓangaren cikin sauri kamar za ta kifa. Ta koma ɓangaren su ta fada ɗakinta tare da durƙushewa a ƙasa. Tana fidda kuka mai sauti cike da matsanancin tashin hankali. Nabil kuwa ya rasa mai zoyi domin kodi ya ruɗe, da ƙyar tunaninsa ya dawo. Ya sauko tare da mai da kayan shi ya fito falon. Ya zauna kan kujera tare da tallafe kansa da hannu bibbiyu. Nadama da dana sani ne suka rufe shi, yau dai ƙarshen makircinsa ya zo. Ko da wani idan zai kalli Momi yau? Tun da garin Allah ya waye yake jin sa cikin matsananciyar bukatan mace a kusa da shi. Hakan ne yasa shi ya baro ɗakin sa ya zo wajen Nana, domin dai ya san zai samu abin da yake so. Dama lokaci zuwa lokaci yana zuwa su sheke ayarsu. Tun Nana na turje masa har ta na'am da shi, saboda cikin jikinta ma ya riga ya kai ta makura ganin ta samu ciki kuma ba na Anas ba. Hakan yasa ma take bawa Nabil ɗin haɗin kai. Shi yasa yau ɗin ko da ya zo bata wani nuna gardama ba. Ashe ƙarshen tonuwa asirin su ne ya zo. Nana haka ta fito a firgice ɗaure da tawul, ta sanya babban hijabi a jikinta. Nabil ne ya dago suka haɗa ido sai miƙe yana cewa, "Nana, yau mun shiga uku. Yaya za mu yi?" Nana ce ta kalle shi idan ta fal hawaye wanda ya soma kwaranya a kuncinta. Ta rasa me za ta ce mishi dan ita ma a firgice take ga baki ɗayanta. Nabil a rikice ya miƙe yana cewa, "Zo mu je mu bata haƙuri ta rufa mana asiri tun kafin ta faɗa Abba, in ba haka ba kashin mu ya bushe wallahi." Ba musu na tafi bayan sa, shi kuma ya gaba cikin sauri kamar zai kifa. A haka suka isa ɓangaren suka samu Momi a ɗakin ta na sama durƙushe tana kuka. Ganin su yasa ta miƙe ta koma gefen gado ta zauna ta rabka tagumi. Ga hawaye na bin kuncin ta, idanuwanta sun yi ja sosai. Haka suka isa gabanta suka tsuguna nesa da ita kansa sun kuye. Su ma kukan suke dan Nabil ya samu kansa da fidda kwalla ganin mominsa a wannan yanayin. Sun kasa cewa komai, Momi ce ta bi su da kallo zuciyar ta ne mata tsuya. Ita ma ta kasa cewa komai. Daidai lokacin Abu ya fakin a ƙofar gate ɗin gidan, ya fito ya buga a ƙofa, mai gadi ya buɗe mishi. Ya shigo da sauri saboda yana son ya koma da wuri. Mantuwa ya da wasu takardu wanda zai nuna wa bakinsa akan sabon kamfanin da yake son buɗewa. Shi ya sa ma ya fakin a waje yana ɗauka ya juya. Ya shiga falon da sallama, bai ji motsin komai ba sai ya tunanin kila Momi ta fita gidan ba kowa. Sai kawai ya haura sama domin ya ɗauki takardun ya koma. Ɗakin Momi zai fara wucewa kafin nashi. Har ya wuce sai ya ji nishin kuka, da sauri ya da kama handle zai tura, ji Momi na cewa bayan tsawon minti 15 da suka ɗauka ba su ce wa juna komai ba. "Nabil, ka ci amana ta, ka cuce ni. Ka rasa wadda za ka yi masha'a da ita sai na matar yayanka. Ashe dama cikin da ake magana na Anas ne naka ne? Ke kuma munafuka, ashe kin san cikin ba na Anas ba ne kika dage akan nashi ne? Sai yanzu na tabbatar da Anas shine mai gaskiya.
Ko za ku karyata ni cewar ba naka ba ne? Na wannan momi, dan Allah ki yafe mun, ki rufa mana asiri, wallahi sharrin shedan ne. Dan ubanka sharrin shedan ne kamar da matar yayarka a farkarka. Duk iya faɗi tashin da nake akan ka ganin ka samu matsayin Anas a wajen babanku, ashe a banza. Nan duk muka yi kutun kutun muka sanya abbanku ya kore shi, muka sanya masa abun maye a duk cikin abin da ke firjin shi. Nawa na kashe muka siyo wannan kayan mayen da muka sanya a ɗakin sa, duk ina yin hakan ne fa saboda kai. Ashe aikin banza nake yi? Ashe duk aikin banza nake yi, kana nan kana shirme. Yanzu duk iskancin ka rasa wacce zaka bi sai Nana, ke kuma shashasha kika ba shi haɗin kai. Wawuya kawai. Gashi yanzu duk kun ɓata shirinmu saboda Anas ko me za a yi masa ba zai amshi cikin nan ba. Wallahi kun cuce ni Nabil. Ta kare magana cikin kuka. Nabil ne ya fashe da kuka yana cewa dan Allah momi ki mini rai, ki rufa mana asiri. Momi ki yi haƙuri, ba za mu sake ba, mun tuba, cewar Nana ita ma cikin kuka. Momi ce ta ci gaba da kallon su, sannan ta dora da cewa ai rufa muku asiri ya zama dole na yi shi. Saboda in maganar nan ta fito wallahi zan sha kunya a idon mutane. Ina kushe Amira na ki yarda ka aure ta, ashe kuma kuna nan kuna kulla mana kazamun tabo wanda ba zai taba goguwa ba a idon duniya. Kanku kuka cuta kuma wallahi daga ko kallon ta na ga kai sai na ci ubanka. Yan iska kawai marasa tunani. Idan maganar nan ta fito to daga gunku ne, dan haka ku tashi ku bani waje shashashu kawai. Kuma zan san yadda za mu yi da cikin nan dan ba zan yarda a haife shi ba. Mun gode momi, sannan ki yi haƙuri ki yafe mana. Cewar Nabil cikin sanyin jiki. Ku bace min da gani ko na ci ubanku marasa hankali kawai. Cewar momi cike da tsawa. Jikinsu yana rawa suka miƙe, wanda a lokacin abu ya saurin saukowa daga matattakalar. Ya fito da sauri ya shiga motarsa ya sa mata ki ya wuce cike da matsanancin tashin hankali. Idanuwansa sun yi ja tsabar zafin da zuciyarsa ke masa. Tafiya kaɗan ya sami gefen hanya ya fakin ya ɗora kansa a stiyarin mota. Yana ambatan sunan Allah tare da addu'a, jikinsa ya shiga yin rawa. Ga gumi yana fitowa daga dukkan wani kafa ta gashin jikinsa. Hakan ya nuna tabbas hawan jininsa ya tashi. Da ƙyar dan samu nutsuwa hankalinsa ya da jikinsa, ya ɗauki waya sai ya kira mutane akan su yi haƙuri, wani abu babba ya taso mishi. Ba zai iya ƙarasa ganawa da su ba sai dai wani lokacin. Suka nuna masa in har suka tafi to zancen ya sha ruwa, dan ba za su sake bata lokacin dawowa Kaduna ba. Abba haƙuri ya ba suka yi sallama ya tada motar ya wuce asibitin su da ta Hindu don yana buƙatar a duba shi. Nabil kuwa suna fitowa ya wuce ɗakin sa, Nana mata da ɓangaren ta gabaki ɗaya hankalinsu a tashi. Addu'a suke Allah ya rufa musu asiri ya sa momi ta wuce akan fushin da ta yi da su. Momi kuma kwanciya ta ta kira ɗaya daga cikin yan ƙungiyar ta sanar da ita ba ta da lafiya, ba za ta samu damar zuwa ba. Abba yana isa asibiti ya zauna jiran layi ya zo kanshi, ba jimawa ya shiga wanda a lokacin baya gani sosai. Idanuwan shi dishi-dishi yake masa. Likita ne ya auna jinin sa ya ga ya hau kusan 210. Da sauri ya kira nas ya ce a wuce da Abba a bashi gado. Ba bata lokaci aka yi mishi allurar bacci don ya samu bacci jinin nasa ya dan sauka. Minti 5 bayan baccin Abba sai likitan ya ɗora shi akan drip da wasu allurai, ya sa nas ta zauna da shi kafin ya farka a nemo yan uwan shi. Har ƙarfe 2 Abba bai farka ba, a lokacin masu aikin rana sun zo, likitan shi ma zai tafi sai ya je wajen da ta da ta iso yanzu ɗakin da Abba ke ciki ya mata bayanin komai. Sai ta sanar da shi ta san shi mijin ƙawarta ce, don haka za ta kira ta yanzu ta sanar da ita. A haka suka yi sallama da likitan ya wuce, inda ta duba jikinsa sosai ta ga baya buƙatar komai. Ta fito ta bar wata nasa a wajensa. Tana shiga ofis ɗinta ta ɗauki waya ta kira momi, ya sai da ta tsinke bata ɗauka ba. A kira na biyu ne ta ɗauka suka gaisa. Sannan momi ta tambaye ta yanda mitin ɗinsu ya kaya. Inda ta bata labari a taƙaice sannan ta faɗa mata dalilin kiran. Cikin damuwa momi ta ce ikon Allah, kin ga kuwa bai sanar da mu ba. Dama tun safe ya fita zai gana da wasu baƙi, kila a can jikin shi ya motsa. Shine ya kawo kanshi asibiti, ga nan zuwa yanzu ni da Hajiya. Allah ya bashi lafiya. Inda ta amsa da amin sannan suka yi sallama, momi ta sauya kaya cikin sauri. Dama sallah ta idar ta fito riƙe da jaka ta wuce ɓangaren Kakus. Ta sanar da ita halin da Abba ke ciki. Kakus hankalinta ya tayi sosai, da sauri ta shiga ɗakin ta ta ɗauko mayafi suka fito. Suka shiga mota, momi ta ja zuwa asibitin. Suna fita sai ga Lima ta dawo. Momi ta yi fakin ta sanar da Lima abincin da za ta dafa. Ta sanar da ita Abba ba shi da lafiya. Ta ce idan Bashira ta dawo ta taya ta girki in sun gama su kawo asibitin da Hindi ke aiki. Lima ta ce to, tare da samun lafiya ga abban nasu. Sannan suka wuce.
Sai amma Abba ya farka, sai dai ba ba ya ƙi wa kowa magana, gabaki ɗaya zuciyarsa ta yi mashi nauyi, ga wani ciwon kai da ke damunsa. Hakan yasa Hindi ta ɗora shi akan wani magani da zai taimaka mishi. Sannan ta ce wa su Momi banda hayaniya. Sannan ta fita. Ba jima sai ga su Bashira ita da Nana sun yi so suka gaishe ta. Sannan suka wuce wajen Abban. Sai dai ya bi su da kallo, bai yi magana ba. Ba jimawa da shigowar sai ga Nabil. Shi ma ya zo, Abban yana ganin shi ya rufe idan sa, sai wani abu ya ji ya taso mishi a ƙirji. Da kyar yake jan numfashi. Addu'a ya shiga ya zuciyarsa yana salatin Annabi. A hankali ya samu nutsuwa, daga haka kuma bacci ya sake ɗaukan shi. Kwanan shi biya a asibiti aka sallame shi. Duk da dai bai warke duka ba, amma shi ya matsa ba shi sallama. Likita ya rubuta mishi magani, sannan ya ce duk bayan kwana 2 ya zuwa duba jininsa. A haka suka tarkata suka koma gida. Anas ya samu labarin rashin lafiyar Abba bakin Mami, ita ma Hindi ke sanar mata. Ya so ya zo ya duba shi, amma in ya tuna da abin da ya faru sai ya fasa. Mami ma bata ce su je ba gudun matsala. Ta yi tunanin kila sanadin Anas ɗin ne ciwon sa ya tashi. Kada je kuma a yi sabon rikici, idan ta san momin su ba mutunci ne da ita ba. Bayan sun isa gida, Abba ya wanka ya sauya kaya, sannan ya kwanta gado. Sai ya kira Bishira a wayarsa akan ta zo. Ba jimawa ta iso ɗakin, ya ce cikin kulawa, "Bishira, ba ni namba Amira matar Anas." Ta ce to, sannan ta nemo namba ɗin ta karanto masa ya sanya a wayarsa. A gabanta ya kira, bugu biya Amira ta ɗauka. Ganin namba ce yasa ta shiru ta ki magana. Abu ne nisa cikin sanyin jiki ya ce, "Amira, idan kina tare da mami ki ba ta wayar." Ta ce to, sannan ta fita daga kicin ta kai wa mami wayar. A ofis ta amsa, sannan Amira ta koma bakin aiki. Abba ne ya gaishe ta, ta amsa cikin kulawa, sannan ta ɗora tambayar waye. Abba ya ce mahaifin Anas ne. Na Allah in ba damuwa ina so bayan sallar la'asar ki zo ke da Anas. Ku dukan ku zuwa gidan ma, akwai magana da nake so za mu yi ne ga baki ɗayan mu domin a fahimci juna. To shikenan, Allah ya kai mu, insha Allah muna nan zuwa. Da haka suka yi sallama. Ya ce da Bashira ta je ta sanar da Kakus cewa akwai bakin da za su zo anjima, ta zauna cikin shiri. Bashira ta amsa da to, sannan ta fito daga ɗakin zuciyarta cike da farin ciki da tunanin kila abban ya sauko ne, dan tana da labarin korarsu da yayi. Kawai ba ta yi maganar da mominsu ba ne gudun ba ta son ta yi mata faɗa. Abu a lokacin ya kira Kamal ya ce yana so su zo gidan shi da Hajja Mama. Haka Abba ya kira duk wanda ya dace, ciki kuwa har da Dr. Hindo da kuma iyayen Nana. Ya yi hakan ne domin ya kawo ƙarshen matsala, kowa ya san abin da Momi ta shuka da su da Nabil. In dai bai yi haka ba, ba zai taɓa samun nutsuwa ba. Momi dai ba ta da labarin wannan zaman da Abba ya shirya. Ita a yanzu tana shirya yadda za a zubar da cikin Nana don kar ta haife shi ya zame musu matsala. Rashin lafiyar Abba ne ya dakatar da ita. Bayan sallar lasar ƙarfe 4:30 duk mutanen da Abba ya kira sun zo, su Mami ne kaɗai suka rage. Mamaki ne ya cika Momi ganin su a gidan dan sun je sun duba Abba a asibiti. Ta shiga tambayar me ya kawo su a zuciyarta, amma ganin yadda suke ta zuba hira sai ya cire mata damuwa da tunanin sun zo ne su ƙara duba jikinsa ne. Abba ya sanya Bishira ta musu oda ɗin kayan motsa baki. Dama suna da drinks da haka, don haka Halima da Bishira suka cika gabansu da kayan ciye-ciye. Ita dai Momi sai kallo domin duk bata san wannan shirin ba. Biyar saura kwata sai ga su Mami sun shigo falon da sallama. Tana gaba, Sani suna biye da ita a baya, Hindi ita ma a lokacin ta zo. Cikin bacin rai Momi ta miƙe tana cewa su Mami, "Ba mu gayyace ku ba, in dai dubiya kuka zo to ya ji sauƙi, ba za ku zo ku ƙarasa mana shi ba da bakin cikin ku, don haka aje waje, mun gode. Me kike yi haka Kausar? Bana son rashin arziki, daga zuwan su zaki rufe su da fada, ai kya bari su zauna ko?" Cewar Hajja Mama. Su Mami kuwa ba su kula ta ba, suka samu waje suka zauna. Ita a kujera ta zauna, su Anas kuma a kafet. Sai duk suka gaisa da mutanen falon. Mummy ta jayin da suka zauna kujera guda. Sai wurga Mami harara take yi. A lokacin Nabil ya shigo, ya cika da mamakin mutanen da ya gani, sai gaban sa ya faɗi, ya fara zargin ko Mummy ta tona musu asiri ne. Haka ya zauna a ɗarare yana gaishe su, ya ga sun amsa masa cikin sakin fuska, sai ya sauke boyayya ajiyar zuciya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.